Ce fatadabbar, ka tsaya ka lura. Aisha tana ta'arifi ne, tana defining mecece laya, mecece tamima. Abinda Aisha take ƙoƙarin yi kenan. Allah ya taimaka. Wuri khamisan, na biyar, sai ce ma warada an Abi Ja'farin wa Ata wa Sa'idin famadfu'un bil ahadith as-sahiha as-sariha. Maganganun da kuma aka ruwaito cewa Abu Ja'far al-Baqir ya halatta laya Alqur'ani da Ata da Sa'id ibn al-Musayyib, waɗannan maganganun ya ce baki ɗayan su ka tattara su, sai a ce maka waɗannan maganganun abeban a ture su ne bil ahadith sahiha, da hadisai ingantattu as-sariha na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo karara. Wa kadhalika hum madfu'una biman huwa akthar minhum wa a'lam. Sannan su kuma waɗannan malaman daga cikin malaman farko da aka ce sun ba da halaccin laya ɗin nan, su ma za a iya ture su da waɗanda suka fi su yawa daga cikin malaman farkon kuma suka fi su ilimi, waɗanda suka ce hakan bata halatta ba. Yanzu wannan yana nuna mana kenan ashe ko da muka ce za mu bi malaman salaf, za mu bi su ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, za mu bi su akan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka fitar mana da fassarar shi. To ɓangare na biyu na wannan abin wanda yake da alaka da wancan shine abin da suka fitar mana da fassarar shi ɗin nan kuma kada ya zama fa ya saba wasu ingantattun hadisan. In ya saba ba za a bi su ba. Don ba haka ba, Abu Ja'far al-Baqir yana daga cikin ulama salaf kamar yadda na faɗi tun farko, haka Ata, haka Sa'id ibn al-Musayyib. Ashe mu ba mun rufe idan mu ba ne wajen bin salaf din da mai risala yake cewa wattiba'u salaf, Dan Fudiyo yake cewa abi salaf, ko ina zaka je, eh abi salaf, abi salaf, eh za a bi ne akan abin da ya waffaka ko abin da bai saba ma sunna ba. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah ya taimaka. To a ƙarƙashin wannan sai malam yake nuna mana kenan ta haƙiƙi dai dangane da al'amarin maganan nan duk kun ji gaba ɗaya cewa hadisai dai da suka saba wa ingantattun hadisai game da laya, to babu wasu ingantattun hadisai. Fatoyi ne aka samo daga sahabbai da tabi'ai su. Idan ba kafin dai ainihin wato NEPA ta halinta ta ɗauke wuta, mun tattauna matsalolin baki ɗaya a inda har muka zo cewa al'amarin da duk gaba ɗaya fatoyi ne daga sahabbai da tabi'ai, waɗanda su kuma mun ji cewa ba su tabbata ba game da cewa akwai halaccin laya ta Alkur'ani. A yanzu sai mala yake cewa qala shaykhuna al-imam al-Albani rahimahullah fi ta'liqihi ala al-kalim at-tayyib. Yace malamin mu al-imam al-Albani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin ta'liqin da yawa littafin al-kalim at-tayyib shafi na 45 cewa yi wa qad rawa Abu Ubaid fi fada'il al-Qur'an. Yace al-imam Abu Ubaid ya ruwaito a cikin littafin shi mai suna Fada'ilul Qur'an. To a nan sai kaga ya kewaye a cikin kausi ya sa qaf, abinda yake nufi waraka. Wato in kaga haka ta faru a cikin tsari na ilimin ta haƙiƙi, littafin ba a buga shi ba kenan, yana nan a rubutun hannu, don haka da takarda ake kirgawa. Ga yadda suke miƙo takardun can kaga. Idan littafi yana rubutun hannu ba a cewa shafi, sai dai a ce takarda, sai a ce takarda ta ɗaya, takarda ta biyu, takarda ta uku. To in aka tashi sai a ce takarda ta ɗaya, wajihu a, wajihu ba. Don haka haka suke yi, sai sa alwarqatul ula wajihu alif, wajihu ba. Aha, yana daga cikin kurakuran da ake galibi shine ƙirga shafuffukan takaddun makhtutat da ainihin safha. Ba a cewa safha, da sai dai a ƙirga da waraka, adadul waraka, sannan sai kuma tasaffuh, amma kuma za a yi ne da fuska, wajihi, kowace takarda. Don haka a ƙarƙashin wannan ba za a ce shafi na ɗaya, shafi na biyu, shafi na uku, shafi na huɗu ba, a'a, sai in an buga da inji. Idan ba a buga ba a inji, rubutun hannu ne, sai dai a ce waraka ta ɗaya. To yanzu na abin da yake cewa waraka, wato takarda ta 10, ta 111, ina fata an gane. Sai sa wajihul awwal, ma'ana kenan alwajihul awwal wal wajihul thani. To in aka tashi wannan ba cewa za a yi alwajihul thalith ba, a'a, Ita kuma wannan sai a ce takarda ta 112, alwajhul awwal, alwajhul thani. In ba haka ba sai a ce alwajhul a, alwajhu ba, amma ba a cewa wahid, ithnan, thalatha, a ba a yi musu haka. Shine sai ya ce to a takarda ta 111 a fuska ta ɗaya, bi sanadin sahihin an Ibrahima wa huwa an-Nakha'i at-tabi'i al-jalil, da isnadi ingantacce daga Ibrahim an-Nakha'i, babban tabi'i. Qala, ya ce kanu yakrahuna, ya'ni sahaba, at-tama'ima min al-Qur'ani wa ghairihi. Sahabbai suna hana. To a nan ina son ku rinka gane wata magana wadda take da muhimmanci a cikin ilmomi na usul, shine malaman farko kalmomin da suke amfani da su suna amfani da su ne bi ma'ana ha ash-shar'iyya al-lughawiyya. Ash-shar'iyya al-lughawiyya, misali al-karahiyya ba shar'iyya ce fiqhiyya al-haditha ba. Nan da aka ce kanu yakrahuna, kakka je ka ce to ai sahabbai ma sun ce layar ma makaruhi ce. Ba makaruhi suke nufi ba. Nan ma'anar yakrahuna suna ƙi, suna hanawa, karahiya ce. Kamar yadda aka ruwaito cewa al-Imam Shafi'i ya ce makaruhi ne mutum ya wa mace ciki ta haihu kuma ya je ya auri yar. Kawai sai wasu dan shirme sai suka ɗauko to makaruhi ne, na haka makaruhi ne ba haram ba. A'a, sai a duba shi malamin wani iri ne. Malami ne muta'affir bil hajati salaf. To salaf kuwa suka ce karahiya, abin da suke nufi hani kawai. Wannan ya shigo cikin haramci da komai, domin gashi nan Allah madaukakin sarki da ya lissafo zunubai masu yawa a cikin Alkur'ani cikin Isra, sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Duk wannan matsayin munin shi, matsayin laifin a wurin Allah makaruhi. Mai makaruhi haramun, mugun abu, abin da aka hana, ba wai makaruhi na malaman fiqhu almutaakhirina ba. Saboda haka sahabbai sun kasance suna kin laya ta Alqur'ani ko ba ta Alqur'ani ba. Hakanan al-Imamu Ibrahim an-Nakhai ya ba da labari. Qala al-Mughira wa huwa ibn al-Muqsim ad-Dabbi al-faqih ath-thiqa. Al-Mughiratu, wato Mughira dan Muqsim ad-Dabbi, malamin fiqhu ne amintacce ce. Wa sa'altu Ibrahima, kuma na tambayi Ibrahim, fa qultu, sai na ce u'alliqu fi addi hadhihi al-aya? Ala gafata malam, ya halatta in rataya ko in makala wannan aya a ainihin wato dantse na, kamar mai da ita kambu? Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim min humma kanat bi, saboda ainihin rashin lafiya ko zazzaɓi ko jante da yake damuna. Fakari hazalika, sai malamin ya hana haka. Ina fata an gane. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Game da matsalar tiwala.
Na'am.
Wasu suna ɗaukan tiwala akan cewa ice da za su yi amfani da shi
Na'am.
don su janyo ko su karkato hankalin mazajensu game da wannan ice da suke amfani da shi, shi ma ya shiga cikin tiwala.
To ya kamata mu tsaya mu dubi menene asalin tiwala tukuna, don kun ga maganganun da nake mana a ɗazu shine kullum kafin mu faɗi hukuncin abu mu tsaya mu gane me hakikanin abu ko kuma wanne ta'asiri ne bayan wannan abu. Mata da suke yin tiwala dama, shin tiwalan kawai suna nufin siyo mazajensu asiri ne? Suna nufin siyo mazajen asiri don su karkato da hankalinsu zuwa gare su, sannan mazajen su manta da duk wata mace sai su. Ai inda za ku gane haka, in kun bibiyi karatunmu na Sarimul Battar da na zo babin tiwala, na yi magana cewa daga cikin bokayen da ba su iya tiwalar ba ma, wani bokan in ya tashi wajen haɗa kodin ɗin asirin, wajen sirrin asirin, sai je ya haɗa cewa wannan mijin ya kyamaci kowace mace a duniya, don haka sai abin ya zo sai ya kyamaci hadda uwar shi, hadda yar shi da makamantan haka. Ashe in kuka dubi manufar da ta sa mata ke yin tiwala, ke wa mazajensa asiri, manufa biyu ce: hankalin shi ya bar kowace mace, sannan ya tabbatar da manufa ta biyun ita ce ya dawo kanta. To sai mu dubi matan nan da ke shan maganin tsimi wanda suke sayoyi ne suke tsimawa, mecece manufarsu? Hankalinta ya so ta kawai? A'a, hankalin shi ya so ta, sannan ya rabu da duk wata mace sai shi. Don haka sai ita. Ashe kaga a ƙarƙashin wannan za mu dawo kenan mu dubi manufa da ma'anar da ta sa suke yin ainihin tiwala ta tabbata a cikin wannan maganin, tare da cewa shi wannan maganin Ba abu ne da za a ce ta hanyar asiri ko kuma makamantan haka ba. Amma tasirin fa, illa, dalilin fa ɗaya ne. Sannan sai mu sake zuwa sai mu sake duban shi ta hanyar yana da side effect, wato yana da cutarwa da yake wa matar da take sha. Sannan kuma ka sake duban wani abu, matar da ta zama in ta sha mijinta zai kyamaci wata ya so ta ita kadai. To in suka gane haka, wai sai su zo da abin da kuma aka kira shi hila. Sai ta ce wa kishiyar to shikenan su rinka sha gaba ɗaya don kar ta cutar da kishiyar, wato wai mijin ya so su su kadai kenan, in ya so ya ƙi duk wata mace. Kaga nan kuma akwai cutarwa, ran da ya tashi buƙatar mace ta uku ko ta huɗu fa. To kaddara kuma a su huɗu ne, sai ya zama ya so su su kadai, to ya manta da kowace mace bayan su. To nan kuma illar da ke biyo bayan wannan maganin bayan an sha shi fa, domin a lokacin da take sha yana biya mata buƙata, lokaci zai zo wanda matsala za ta taso mata ta cutarwa, da kuma matsala da za ta taso mishi ta cutarwa sakamakon ta sha wannan maganin ya yi amfani da ita, sakamakon ta sha wannan maganin, maganin ya biya mata buƙata. Don haka maganin zai zo ya cutar da ita daga baya, sannan kuma maganin zai cutar da shi mijin matar da ya sha. Tabbataccen abu ne a cikin shari'ar musulunci cewa dukkan maganin da yake da side effect bayan an sha shi, side effect da zai cutar, to wannan kuma ya haramta a sha shi, domin bai halarci magani kuma ya biya wannan buƙatar ya haddasar da wata ba. Saboda haka gaskiya muna kira zuwa ga mata da suke shan irin waɗannan magunguna su sani da cewa biyayyar Allah da kyautatawa mazaje, kyautatawa ta haƙiƙa ta hanyar tsafta da yin abubuwan da shari'a ta yarda da su, su ne za su biya buƙata. Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam.
Malam, mace da take da ƙarancin maniyyi fa, ya kasance za ta dinga shan wani magani ya zama don wannan maniyyi ya ainihin yi yawa ya sa abin.
Na'am. To shi ma ya kamata mu dubi abin. Lallai kamfan mani ga mace zai iya ja mata kiyayya daga miji ko kuma mutuwa aure. To nan akwai uzuri. Amma kuma ya kamata mu sake duban wata magana da irin ta al'allama bin Baz yake cewa dukkan abin da mace za ta sha wanda zai kai ta zuwa ga wata buƙata irin wannan, sai a dubi shin ba shi da illa, wato side effect din. Ma'ana kenan an samu wannan maganin wani khabir ne, ƙwararre ne game da ba da magungunan gargajiya ya bayar, wanda an tabbatar ta hanyar shi cewa ba cutar wadda zai biyo baya, ko kuma ƙwararren likita ne wanda an tabbatar da zai nuna mana wannan maganin zai dawo da ita cikin ɗabi'arta ta daidai ba tare da ya cutar ba daga baya. To alhamdulillah, Allah ya taimaka. To shine sai malam yake cewa summa rawa Abu Ubaidin an al-Hasan al-Basri, sannan sai al-Imam Abu Ubaidin ya ruwaito daga al-Imam al-Hasan al-Basri annahu kana yakrahu an yughsala al-Qur'an wa yusqahu al-marid aw yu'allaqu al-Qur'an, cewa Hassan al-Basri ya kasance yana hana a wanke al-Qur'ani a ainihin shayar da mara lafiya ko kuma a rataya mishi alkur'ani din. Kun ga dama wannan shine abin da nace mana zai biyo baya darasin mu na gobe in Allah so, akan tahqiqin kuma waɗannan hadisai da kuma takhrijin su game da hadisan cewa za a rubuta mace alkur'ani, a yayyafa mata a cikin ta, a yayyafa a farjinta, a bata ta sha, kaza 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 kaza. Mun ce za mu tattauna wannan. To kun ga wannan ya fara isharantar mana abubuwan da za mu zo mu karanta ne insha Allah. Shi ma bahasi ne wanda ba zai wuce shafi guda 4 ba in Allah ya so. Hassan al-Basri ya hana a wanke alqur'ani a shayar da mara lafiya ko kuma a rataya mishi. Wa isnaduhu sahihun, ya ce isnadin wannan sahihi ne, laula anna fihi Usman ibn Waki', ba dan akwai Usmanu dan Waki' a cikin shi ba. Qala Abu Hatim, al-Imam Abu Hatim ya ce la a'rifuhu, ban san shi wannan ainihin wato Usman ibn Waki' ba. To wannan kun ga kuma wata magana ce wadda ta nuna to akwai sauran bahasi kenan game da ainihin wannan asarin, tunda har ga wani wanda yake majhuli. Amma wannan bahasi ne kuma fa wanda Albani ya yi shi fiye da shekaru 50, domin kar ku manta yana ɗaukowa ne daga littafin Alkalimut Tayyib. Aikin da Albani ya wa littafin Alkalimut Tayyib jama'a wajen shekara 50 ne da ta wuce, shi yana ɗaukowa ne daga gare shi a yanzu. Sai dai na so a ce da shi ya samu ya yi ta'aliki akan wannan Usman ibn Waki' din, domin masadiru al'ilmiya bayan shekaru 50 zuwa yanzu sun ƙara bayyana Littattafai na takhriji na jarh wa ta'dil, waɗanda mai yiwa in Abu Hatim bai san shi ba, la'allahu yakunu ma'ruf inda ghairihi. Ina fata an gane. To in Allah so, ni dai kam zan bincika mana idan mun koma akan wannan da ikon Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To, sadisan, na shida, mala ya ce la yajuzu qiyasu tama'imi ala ruqa lima ya'ti. Bai halatta a yi kiyasin layu da ruqa ba, domin can da muka yi magana akan innan ruqa, muka ce ai ita ruqa ta zo a wannan hadisi da cewa kafirci ce, amma kuma ta zo a wani hadisi da halaccin ruqya, wato in ya zama ta alqur'ani ce. Alhamdulillah. To wannan ya halatta kenan a je a yi kiyasin ruqya. Yanzu yana magana ne dangane da waɗancan malamai da ya kawo mana a baya, waɗanda suke cewa ai tun da dai har ya halatta a tofa wa mutum ayoyin alkur'ani ko sunayen Allah, to ya halatta ma a rubuta mai ya sha kenan. Sai ma da yake cewa to wannan kiyasin bai tabbata ba. To menene dalili akan haka? Sai ce lima ya ati, saboda bayanan da za su zo. Bayani na farko, alif, ya ce tafriqur rasuli sallallahu alaihi wasallama bainar ruqa shar'iyya wa shirkiyya. Ai ita ruqa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bambance tsakanin ta shari'a da ta shirka. Walakinahu fi tama'im lam yufarriq. Amma game da layu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bambance ba. Kaga kuma sai ka ce wa ma kana rabbuka nasiya. Ba fi Taysir al-Aziz al-Hamid, a cikin littafin Taysir al-Aziz al-Hamid, a shafi na 168 ya ce wa amma al-qiyasu ala ar-ruqya bidhalika faqad yuqalu bil farqi, fa kayfa yuqasu at-ta'liq alladhi la budda fihi min waraqin aw juludin wa nahwihima ala ma la yujadu dhalika fihi, فهذا إلى الرقى المركبة من حق باطل أقرب. Malam yake cewa a cikin Taisirul Aziz Hamid, Malam Suleimanu cewa yi dangane da kiyasin laya da aka yi akan ruqya, ya ce to wannan faqad yuqalu bil farq, lallai sai a ce akwai bambanci, don haka kiyasin ba zai yiwu ba. Fa kaifa yuqasu at-ta'liq alladhi la budda fihi min waraqin? Ya za a yi kiyasin ratayawa wadda ba zai yiwu a rataya ba sai an samu wata takadda ko wani ganye au juludin ko wata fata wa nahwihi hima da makamantansu, alama la yujadu zalika fihi, ayi kiyasi da abin da babu rataye wani abu. Misali ruqya, akwai wani abu da ake ratayawa ne? Ruqya ba karanta ake a tofa mutum ba? To wannan ku sai an dinka, sai an rataya, sai an makala. Yace kaga abin akwai bambanci. Wanda yake sai yake cewa fa hadha ila ruqa al murakkaba min haqq ko min haqqin batilun, min haqqi batilun aqrab. Yace wannan ainihin wato kiyasin laya ta alqur'ani zuwa ga ainihin ruqya ta shari'a, ya ce a yi kiyasin ta zuwa ga laya, wato zuwa ga ruqya wadda take ta tattaru ne da ƙarya da barna, ta fi kusanci fiye da ruqya ta shari'a. Ko kun fahimta jama'a? Yana son ya nuna maka cewa ai a kusanta laya zuwa ga ruqya ta shirka ya fi a kusanta ta zuwa ga ruqya ma ta shari'a. Ina fata an gane. Ta sai ce annar ruqya ko tu'inu ala ta'alluqil qalbi billahi shafi. Ruqya tana taimakawa ne wajen rataye zuciya zuwa ga Allah wanda ke bada waraka. Li'anna ruqya la taf'alu bi nafsiha, domin ita ruqya ba da kanta ne take yi ba. Wa matta ma'im, amma ita la yafa su la yufa, fatarsakhu fil abdi aksa hadha al ma'ana, tana saka wa bawa a zuciyar shi akasin wannan ma'anar. Wato mutumin da aka yi mai ruqya sai ji zuciyar shi ta makalu da Allah ya bashi sauƙi. Mutumin da aka rataya mai layafa sai ta saka mishi akasin haka, cewa in dai da layan nan to babu sauran matsala, kamar yadda hadisin Ibnu a Mas'udin ya nuna, da matar take cewa matuƙar na ɗaura wannan to sai in ji shi kenan, kuma yanzu da me kenan ta'allaka da wannan abin da ta rataya. Sai ce wata ja'aluhu ya ta'allaku biha, sai ita wannan laya ta sa mutum ya rinka ratayuwa da ita.